Asalinta daga al'ilahu ne. Aliha ya alahu ilahan, huwa ilahun ma'budun, ya zama na Allahu ma'anan shi al-ma'bud, abin bauta. Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, wannan sifofi ne guda biyu daga cikin sifofin Allah Ta'ala, wanda an ciro su ne duka biyun daga Ar-Rahama. Rahama kuma da Hausa ma rahama ake cewa. Saboda haka Ar-Rahman Ar-Rahim, sai dai kalmar Ar-Rahman ta hi nuna yawan rahama fiye da kalmar Ar-Rahim, domin wasu sun ce Ar-Rahman tana nuna Allah Ta'ala mai rahama ne a duniya kuma mai rahama ne a lahira. Kalmar Ar-Rahman kenan. Dan haka suka ce wannan kalmar ta hi faɗi fiye da kalmar Ar-Rahim. Suka ce Ar-Rahim ita matsatsa ce, tana nihin Allah mai jin kai ne a lahira kaɗai. Kenan can ne zai Ar-Rahim za ta bayyana. Shi yasa Allah Ta'ala ya ce wa kana bil mu'minina rahima, sai bai ce wa kana bil mu'minina ba rahamana, ce wa kana bil mu'minina rahima. Kenan shi rahim ne amma ga masu imani. Don haka nan wurin kasancewar Allah, zabar ma suke cewa Ar-Rahman mai banzan rahama, mai banzan rahama, saboda kamar banza ce rahama tashi, zai ba kowa, kowa zai samu, da kafiri da munafiki da shege da ɗan iska da wanda bai bauta Allah da mai bauta Allah da salihi da mutumin kirki da mutumin banza da kowa, sai Allah ya bashi lahiya, sai Allah ya ciyar da shi. Sai ko zagin Allah yau mutum yayi, Allah bai mai uba kai tsaye, saboda shine Ar-Rahman. Mutum da zai ɗaga hannu ya zagi, a ce da wa kake? Ce da Allah. Kana ga Allah zai hana shi sheda? Ar-Rahman ne, ba zai hana shi ba. Kana ga Allah zai hana shi abincin ci na nan? Ar-Rahman ne, ba zai hana shi ba. Allah zai bashi dukkanin ababen da yake buƙata, saboda shine Ar-Rahman. Amma Ar-Rahim, kamar yadda ya zo cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah yana da rahama 100, sai ya sabkar da ƙwaya ɗaya kawai a duniya. Ya ce cikin wannan ɗayan ne aka rarraba ma kowa da kowa. Duk wani mutum da za ka gani tsananin tausayi da rahama gare shi, cikin wannan ƙwaya ɗayan ne kawai tal. Ya ce kai, manzan Allah ya ce kai, cikin tamani dabba take tausaya ma dabba ya uwarta, take mata rahama. Shi yasa ka gani har dabba tana iya ɗage ko watanta dan ɗiyarta ta shiga ƙarƙashin ta sha nono. Duk tunninta, duk hargowarta, in dai ɗiyarta ce za ta iya ɗaga mata ƙafa ta sha nono, saboda ta samu kaɗan daga cikin kasan wannan ƙwaya ɗaya na rahama 100 wadda Allah ya saukar a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 99 Allah ya aje su a wajen shi, sai a lahira zai fitar da su ya baza su ga masu imani. Allah sanya mu cikin rahamar shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya ce Rahman, Ar-Rahman Ar-Rahim, Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma. Wata riwaya kuma an zo ya zo cewa ba hadisi ba ne, Ibn Abbas ne ya fassara shi da haka, cewa Allah shine Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma. Kana wasu sun ce babu bambanci tsakanin su, Allah Ar-Rahman ne a duniya kuma Ar-Rahim ne a duniya, Ar-Rahman ne a lahira, Ar-Rahman ne kuma Ar-Rahim ne a lahira. Sai suka fassara da wannan zancen na Ibn Abbas da ya ce Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma. Wato wannan abin da ya shahi Ar-Rahman Ar-Rahim kenan, an yi masu jarra ne domin saboda sifofi ne na Allah, sai aka biyo da su. Su Ar-Rahman sifa ce ta Allah, tunda Allah ya ɗauki jarra, yanzu duk abin da za a zano bayan shi in dai sifa ne, dole shi ma ya zama.